Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 33. Bayan sati ɗaya, duka matse nake Aliyu ya tafi, don wallahi har ga Allah so nake masu tafi in huta da shegen kallon da yake bi na da shi. Gashi Ruƙayya sai shishshige min take, ni kuwa yanzu ban san me yasa baki ɗaya ta fita a raina, ko kallon ta bana sanyi, ga kuma Ammar shi ma da ya saka ni a gaba da shegen nacin kallo, don wallahi ma har ya fi Aliyu. Ni duk ba sa ma gabana, abu ɗaya ne a gabana shine in koma wajen mahaifana in roƙi yafiyarsu. Don kuwa duk bijire musu ɗin da na yi shine duk na shiga halin da na shiga. Zubaida ta kalli Anti Fati ta ce gobe za su kawo lefen fa anti. Da sauri Anti Fati ta juyo yayin da ta cire tagumin da ta yi ta ce Zubaida ki bar ni in ji da abin da nake ji da shi. Na san gobe za su kawo Zubaida, amma wallahi ni kaɗai na san masifar da nake ciki Zubaida. Wallahi daɗin ku yana son kashe ni da damuwa. Yanzu haka fa ko kallon inda nake baya yi, wai ina wari. Wallahi ni na rasa ma tunanin da zan yi baki ɗaya wallahi. Zubaida ta ce anti ni fa gani nake wannan yarinyar ba haka ta barki ba, ita ce za ta yi miki wannan muguntar. Amma banda haka ta yaya zaki ce kina wari? Ta yaya zai ce kina wari bayan da ba haka kike ba? Anti Fati ta cire tagumi da ta yi sannan ta ce kin san Allah wannan yarinyar zan yi maganin ta, sai na sanya ta bakin cikin da ba za ta iya mantawa da ni ba. Dan yanzu haka ma na ga Muhammad na wani zancen ta har yana magana cewa a kawo kayan haihuwa ya ba wannan munafukar yayi tashi, saboda haka in dai ina raye wannan ɗa ba za a haife shi ba wallahi. Tana faɗar hakan ta miƙe jikinta yana ɓari ta zari mayafinta. Zubaida ta ce ina kuma zaki je? Anti Fati bata yi magana ba ta fice fu. Hajiya Raihana bayan bikin Munirat da kwana ɗaya tana zaune ita da wata ƙawarta tana ba ta shawarar wallahi ko da an yi auren ta raba auren Munirat da wannan talakan. Tana kada kafarta ta ce ai ni Hajiya Zuwaira babu abin da ya fi damuna irin Alhaji wallahi, tunda fa yi tafiyan nan ko kira na baya yi, kuma ni boka Jimnau ya ce min ya saki wannan tsinanniyar matar tasa. Magana ce ta tsaya a makogaro ganin Alhaji da amaryarsa sun shigo. Da sauri Hajiya Raihana ta tashi tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Alhaji gaskiya ne zancen aurenka? Bai ce mata ƙala ba ya ƙarasa shigowa falon. Ya yi wa Hajiya Zuwaira wani kallo, ai da sauri ta fice don har ga Allah kwarjini yake mata sosai. Hajiya Raihana ta fara hawaye tana cewa Alhaji ni zaka wulaƙanta ka yi aure ba tare da ka faɗa min ba? Bai ce mata komai ba har yanzu. Amaryar Alhaji Halima ta tsugunna cikin girmamawa ta ce anti ina wuni. Ai wata irin katuwar ashar ta kuɗin da mawa Halima, sannan ta ci gaba da balbala masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har dai ta yi iyayenta sannan ta yi shiru ta zauna akan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun nata na ɗan ƙareren falonta. Sai a lokacin ya samu damar magana don ya san ya yi mata ba daidai ba da ya aure, amma ita ce ta janyo ya yi auren. Don yau shekara 3 kenan rabon da ta je ɗakin barcinsa, ballantana wata alaƙa ta shiga tsakani, kuma ya yi mata tambayar duniya ta ki faɗa masa me yasa take gudunsa, saboda haka shi ba zai saɓa wa mahaliccinsa ba, shi yasa ma ya zaɓi yin auren. Don a nan ne kawai zai samu maslaha. Raihana ya kira sunanta amma bata amsa ba, sai ma juya kanta da ta yi daga ɓangarensa ta ci gaba da kada ƙafarta tana hararar su duka. Ina so ki yi min uzuri sannan ki fuskance ni ta hanyar da ta dace. Ko kusa ban yi aure don in ɓata miki ba, na yi aure ne don cika sunnar ma'aiki, sannan kuma kafa ƴan uwana babu wanda bai san na yi aure ba, sannan a cikin ƴaƴanki ma Auwal ya sani da kuma Munirat. Na zaɓi faɗa musu ne saboda na tabbatar ba za su faɗa miki ba a wannan lokacin. Na tabbatar za ki fita daga hankalinki akan yanzu, shi yasa na zaɓi faɗa miki idan komai ya wuce. Sannan ita ma wannan yarinya Halima ba ta da matsala ko kaɗan. Ya ce cikin 'ya'yan abokaina wacce na ganta da kaina kuma na ji ta kwanta min. Na nemi aurenta kuma mahaifinta ya bani. Sannan za ki ji daɗin zama da ita sosai. Saboda haka ina son ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Kuma a wancan ɓangaren nawa za ta zauna don ni bana son raba kan matana. Na fi son ku zauna a tare. Kuma tun jiya an gama kintsa mata faɗin nata. Hajiya Raihana ta ji zuciyarta na wani irin gudu, ji take tamkar jini ke fitowa daga ciki. Babu kalmar da ta tsana irin ta kishiya. Kishiya ma ko abokanta ta ji suna hirar kishiya to sai ta canza hira. Ganin kamar ba ta fuskantar me yake cewa yasa ya kalli Halima tare da ce mata mu ce ko? Ya faɗa hakan yana kashe mata ido, ita kuma ta yi murmushi gami da sunne kanta ƙasa dan tana masifar son wannan kallon da yake mata. Yana sanya jikinta yin wani sanyi gami da nishaɗin zuciya. Karab sai a idon Raihana da mugun sauri ta shaƙo Halima wacce ta fara tashi don bin umarnin mijinta.
Shaƙa ta yi mata ba na wasa ba. Hankalin Alhajin ya tashi sosai, ya riƙe ta yana cewa, wallahi idan baki sake ta ba za ki yi nadama abin da zai fito a bakina. Ko kallonsa bata yi ba, ta ci gaba da riƙe maƙogwaron Halima. Yana riƙe ta yana janyo hannunta, da ƙyar samu ya ɓamɓare ta. Amma ƙara kawo hannu take tana cewa Alhaji, tana cewa wallahi Alhaji, Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi maci amana, insha Allah wannan yarinyar ce ajalin ka macuci. Sosai maganar ta ta daki zuciyarsa, bai san lokacin da bakinsa ya fara ambata wani mummunan kalami ba wanda Allah yake fushi da shi, shaidanu na murna da shi. Amma muryarsa ta ji yana cewa, ki je na sake ki saki biyu Raihana, idan kin tuna a baya akwai ɗaya, saboda haka na cike miki shi, kuma ina son ki tabbatar da kin fita daga gidan nan zuwa nan da awa ɗaya. Wani irin sara ta ji kanta wanda ta ji shi tamkar aradu da sara tabbas a kanta aradun ta faɗo yau, don ko wani gingime man abu ta ji a kanta ya faɗo. Sannan ta ga wani gilmawar abu baƙiƙirin, tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Hajiya Inna ta kalli Halisa ta rungume ta tana ce mata, ‘Yata na warke. Da mugun sauri Anta Halisa ta saki Inna daga rungumar da ta yi mata, ta ce, Inna kin warke, Allah mun gode maka. Sai ta fashe da kuka sosai, ta fito ta kalli Fatima ‘yarta ta ce, Fatima zo ki ga abin mamaki. Fatima ta shigo, ai kuwa sai Inna ta bushe da dariya tana cewa, shigo ‘yar nan, Allah dai ya muku albarka baki ɗaya. Ranar dai murna aka dinga yi, Alkanawi ya haɗa walima bayan an ci an sha. Hajiya Inna ta ce, kai kai kai, fi sabilillahi, a ce wannan liyafar don ni tsohuwa aka yi ta, ka duba ka ga wato balo balo tamkar ta ƙasar ƙanƙara. Bushewa aka yi da dariya, Larabawan ƙasar Masar sai dariya suke, don duk da ba sa jin Hausa amma ganin tana taɓa balo tana magana yasa suka fara dariya suna mata tafi. Habawa sai Inna ta ta fara hawaye tana gogewa da mayafinta tana cewa, hegu masu farin kunne, kun zo kun ɗebi kaji da nama kala-kala, ai dole ku hau tafi. Yan uwa da abokan arzikin Halisa ta yi ta kiran su tana sanar musu da samun lafiyar Inna. Aka dinga kiranta ana mata murna. Kusan dai Hajiya Inna ba a mata abin arziki sai kuwa ta fashe da kuka tana cewa, munafukai kawai, duk sun dawo za ku same ni, da masu so na tsakani da Allah da ma waɗanda ba sa son kunnen nawa, duk sai na ci kafar gidansu don ba zan taɓa raga musu ba. ‘Yan ƙaniyan uba. Nan da nan aka fara haɗawa Hajiya Inna ko matsanta ta matsa ita fa gida za ta tafi. Babu yadda Alkanawi bai yi da ita ba, ta ce fafur ita fa tafiya za ta yi. Ato don tana son a yi ɗan ƙaramin yaƙi a gidan, don saboda haka ma take son ta tafi gidan don ta san kunnuwan nata fa sun buɗe, sai a yi yadda za a yi da ita. Hajiya Innan mu za ta yi ɗan ƙaramin yaƙi. Sai cewa take, tsinannu la'anannu sun sanya Zulfa cikin tashin hankali, wallahi sai na nemi jikata ta dawo kusa da ni, don wallahi na daɗe ina mafarkai marasa daɗi a kanta. Allah sarki marainiyar Allah. Sai ta fashe da kuka har da majina. Kwanan su Aliyu 5 suka fara shirin komawa gida. Muna zaune ni da su Hanan muna hira, da yake tun da suka zo ba su koma ba, amma ita dai uwar azarbaɓin Ummi Aisha ta koma don kwananta 2 a daddafa, ta ce wai an kira ta wani aiki. Aliyu ne tsaye a kanmu, ashe ya daɗe yana kallo na, ni ban ma san abin da yake yi ba, sai na ji Hanan na ɗan dunguri, ma'ana in juya kenan, dan idan gulmarta ta ciyo ta haka take yi. Da sauri na juya, Aliyu na gani tsaye a kanmu, wani mayan kallo yake bi na da shi. Ruƙayya na kusa da mu, aiko ta kuli sosai har da hawayenta, ta tashi ta bar wajen, amma ko binta Aliyu bai yi ba. Ya dawo daf da ni tamkar zai shige cikina. Su ko sa nan tashi suka yi suka fita suna ɓoye dariyarsu gami da ɗan tausayin Aliyu, dan jiya ma suna jiyo sa da matarsa suna faɗa, kuma duk akan Zulfa ɗin ne. Ganin na tashi na canja waje yasa ya ƙara biyo ni inda nake. A ƙasa ya tsugunna yana hala hannayensa biyu ya fara magana kamar haka. Zulfa, ban san da bakin da zan baki haƙuri ba, dan Allah dan Annabi ki yafe min duk abin da na yi miki, na yi shi ne bisa hukuncin da zuciyata ta yanke min. Zulfa, ban san ina son ki ba sai da na rabu da ke, dan Allah dan Annabi ki dawo mu ci gaba da. Wata wawuyar tsawa na daka masa, sannan ce, will shut up your mouth or not, kuma ina son in faɗa maka wani abu wanda nake so ka kasa mantawa da shi shine, ni Zulfa ko mutuwa ne aka kai ni gidanka ban yafe ba wallahi. Da sauri ya kalle ni sannan ya ce, Zulfa, ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba, ranar da zaki ƙi amsa ta a matsayin masoyi. Zan baki lokaci Zulfa, har zuwa lokacin da zaki sauko. Wani banzan kallo na bi shi da shi sannan na ce, Aliyu, kana nufin zan yi sadakon jiran ka ne? To abin ba haka yake ba, saboda na cire ka baki ɗaya a zuciyata. Wallahi a halin yanzu idan na ga fuskar ka ji nake kamar in yi ta marin kaina.
Saboda kai ɗin mugu ne azzalumi wanda bai damu da kowa ba sai kansa. Saboda kai ne na kamu da ciwon zuciya mai tsanani da ƙyar na samu lafiya. Amma wannan bai sa ka ji tausayina ba. A lokacin ka fara azabtar da ni kai da matarka. Babu abin da zan ce da kai sai dai Allah ya isa. Allah ya bi min haƙƙina da kai da matarka. Da sauri ya juyo yana kallo na. Ƙwalla na son sauka a idonsa. Yana mayarwa ya ce, Zulfa, na cancanci kowane irin zagi daga gare ki. In dai har zaki samu sauƙi a zuciyarki, ki faɗi duk abin da kike son faɗa. Yana faɗar hakan ya fice abinsa. Ni ma ban damu ba, na fito waje abina. Ruƙayya tana ganin na ta juyar da fuskarta tana zubar da hawaye. Ni ma na juya ne kamar ban ganta ba, don daga ita har mijin nata ba sa gabana. Babu kalmar da ta bani babaki irin da abin Aliyu ya faɗa. Wai ina da kwanjiransa. Abin ya bani mamaki sosai. Tambaya ta nake wa kaina, wai me yasa wasu mazan ba su da tunani ne? Ban san ita ma kanta soyayyar lokaci gare ta ba. A sanda na yi wa Aliyu so na hauka, lokacin bani da wani isasshen hankali, amma yanzu da na mallaki hankalina, babu namijin da zan yarda ya cutar da ni, don ba ma zan yarda da son ka ya shige ni ba. Bayan wata ɗaya, ina haɗa kayana Hanan ta ce, yau dai sai Abuja ko? Na ɗan yi murmushi sannan na ce, to ai sai ki ce yau dukkanmu sai Abuja ba ni kaɗai ba ko? Daga baya na ji an amsa min, amma na gani a kusa da ni ya ce, eh ni ma ai har da ni ko? Ko kuna nufin a gida za a bar ni? Da sauri Hanan ta ce, no yaya Ammar, har da kai mana Yarima, ni wallahi har mamaki nake, ashe mu ma dangin mu 'yan sarauta ne, tun daga Yarima cikin mu dan uwana na jini. Murmushinsa mai tsada yayi sannan ya ce, Hanan baki san mulki ba ne. Hanan ta buɗe baki za ta yi magana, ya daga mata hannu gami da haɗe fuska. Murmushi na yi ban san makasudin yin hakan ba. Na jiyo don sanan Ammar mugun miskili ne sosai, don san ba halin su ɗaya da Aliyu ba. Shi Aliyu yana da surutu, shi kuma Ammar bai da magana. Ga izza da tsantsan miskilanci, shi yasa idan miskilancin nashi ya tashi sai ya tafi bakin rafi ya zauna, shi kaɗai yake magana. Ni kaɗai yake magana a gidan, ko Umma wani sa'in ba maganar yake mata ba, daga gaisuwa sai shiru ya biyo baya. Umma takan yi dariya ta ce ai yayi gado don mahaifinsa ma haka ta yi fama da shi. Matsowa yayi dab da ni, hannayenmu suka sarƙe a na juna. A take na ji wani irin yar. Da sauri na janye hannuna don bana son wata hulɗa ta ƙara haɗa ni da namiji. Kashe min ido ɗaya sannan ya ce, haba Anty Zulfa, a barin mana ni ma in haɗa kayan, kin ga ni ma sai in haɗa nawa ko? Ɗan murmushin gefen baki na yi ina juyawa da sauri, don ƙwayar idanunmu ta haɗu da na juna. Tunda nake ban taɓa jin abin da na ji akan Ammar ba. Yana da wasu irin qualities wanda ba lallai baki ya misalta hakan ba. Pink sleeve ɗinsa ma kaɗai abin kallo ne, ballantana lallausan gashinsa wanda ya kwanta masa lub-lub gwanin ban sha'awa. Gashin girarsa kuwa a cike yake sosai tamkar ka kitse shi. Da sauri na juyo don kada ya gane kallonsa nake, amma ina sai da ya gane ya ce, sannu da kallo, rufe idon kada abu ya faɗa miki. Sai kuwa ya hura min iska. Da sauri na kulle idon nawa ina mai fita daga ɗakin baki ɗaya. Kunya duk ta bi ta ishe ni kamar na nitse. Da sauri Rufaida ta ja jakar hannunta ta ƙaraso tana kuka tana kiran sunan Hajiya Raihana. Hajiya, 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 sai kiran sunanta take amma ko motsi bata yi ba. Haka ta dinga kuka ta je ta kira masu aikin su. Maza suka kama mata Hajiya ta sanya ta a cikin mota sannan suka wuce zuwa asibiti. Suna zuwa likitoci suka zo da sauri aka sanya ta a wheelchair. Hankalin Rufaida ya tashi sosai, ta ciro wayarta a jaka ta fara neman layin daɗin su don ta sanar masa. Tana ta ringin amma bai ɗaga ba. Daga ƙarshe dai ta ji an ɗauki wayar, muryar mace ta ji tana cewa ya shiga wanka ne daughter ɗina, idan ya fito zan faɗa masa kin kira. Wata uwa a shan Rufaida ta ƙunduma mata sannan ta ce, dalla malama, ba muryarki nake son ji ba saboda baki da matsayin da zan yi magana da ke. Na fi ƙarfinki, sai dai ki je ki nemi daidai da ke. Halima ta ɗan murmusa sannan ta ce, ai ya dota ba komai, hatta zagin da kika yi, kin ga ba ni kika zaga ba, don duk wanda aka zaga ya ƙi mayarwa to kansa ya zaga. Saboda haka kamar yadda kika ce ke kin fi ƙarfi na, tabbas haka ne, don ni ban iya rashin ɗa'a ba, kin ga kuwa kin fi ƙarfi na, amma wacce kuke ɗayan da ita tana kusa da ke. Tana faɗar hakan ta katse wayar gami da yin dogon tsaki sannan ta ce, mara tarbiyya kawai, yarinya kamar goyon karuwai ki dinga zagi haka. Ni wani zagin ma ban taɓa jin irinsa ba, shi yasa Alhaji yake yi musu fatata, ashe sun cancanci hakan. Tuni ta bi mijinta ban ɗakin don ƙarasa ladanta tana murmushi don duk lokacin da take kusa da mijinta nishaɗi kawai take ji. Gwajin farko likita suka gane ta kamu da ciwon zuciya ne mai masifar wuyar sha'ani, sannan jininta yayi wani irin mugun hawa wanda ba dan suna da na'urori da kuma kayan aiki ba da jinin zai iya shigar mata ƙwaƙwalwa, daga haka kuma sai tafin hankali.
Rufaida ta fashe da kuka tana cewa, "Allah sarki Hajiya ta, kishiya ta sanya ki a gaba, ke da mijinki uban 'ya'yanki tana neman raba ki da shi." Ai kuwa suka yi sati ɗaya Alhaji bai tako ba, abin da ya fara da gurguza tunaninsu da gajiyar har Rufaida. Satin su ɗaya aka sallame su, amma fa idan ka gajiya sai ta baka tausayi sosai saboda yadda ta koma. Hatta bakinta ma gefe ya koma, ba kamar yadda take da ba. Sannan yanzu akan kujerar marasa lafiya take, ba ta iya tashi don hawan jinin kafa ya taɓa mata. Sai dai duk wannan masifar da take ciki bai hana Hajiya Inna zuwa har ɓangaren ta ba, ta ci mata mutunci sosai game da faɗa mata wasu maganganu wanda bata taɓa tunanin Inna ta san su ba. Ai kuwa jikin ta yi wani irin sanyi kamar wacce aka cire walaka. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.